Kun zalunci al'umma a baya, kun ce su fito su yi jihadi, aka zo aka yi ta kashe mutane, aka kashe ƙasa, aka lalata komai a ƙasa, kuka kasa fitowa ku ce a gyara. To kar ku sake mana wannan rigimar. Kar a sake fitowa a ce mana wani addini kaza da kaza. Kawai a ɗaga mutum a gaya mana zai iya kawo tsaro ƙasar nan, zai iya kawo abin nan, gyaran tattalin arziki a ƙasa, zai iya haɗa kan 'yan ƙasa, zai iya samar wa 'yan ƙasa abin nan, ilimi da kiwon lafiya, kaza da kaza. Haka ake maganar zaɓe a duniya gaba ɗaya. Don me naku zai dawo ya canja? Ana kashe mutane a ƙasar nan fa. Ku tuna, jiya na gaya wasu malamai, akwai wasu malamai da suka kawo min ziyara jiya da suka ɗauko wannan maganar. Na ce da Allah ku gane fa cewa tun da ake a duniya ba a taɓa cin mutuncin Musulunci a Najeriya kamar wannan shekara 8 ɗin ba. Ba a taɓa cin mutuncin Musulunci kamar haka ba. Ran musulmi ya zama bayi da amfani. A Sokoto ya faru, a Sokoto aka yi garkuwa da mace, aka ce mijinta ya kawo kuɗi, kuma tana da tsohon ciki. Mijin nan ya samu kuɗin nan, aka yi waya ya ce zai kawo kuɗi, aka ce a ai zance ya canja, da miliyan 10 muka ce maka, yanzu matarka ta haifi tagwaye, saboda haka ya zama miliyan 12, kowane jinjiri miliyan 1. Mutumin nan ya yi irin faɗi tashe, ya samu kuɗi, ya tafi, ya je ya kai wa 'yan ta'addan nan kuɗi. Aka zo aka karɓi kuɗin, aka ce kuma sai dai ya yi haƙuri. Saboda me? Aka ce matakka mun gaya ma ta haifi tagwaye, ranan da muka yi waya da kai sai karenmu yana kuka ba abinci, sai muka ɗauki 'ya'yan nan muka ba shi ya ci. Ita kuma matar dan baƙin ciki wannan abin ta faɗi ta mutu. Wannan bala'i shine za ku zo ku ce mana wai ana maganan zaɓe, wai ku ce mana wai a yi maganar ƙabilanci ko addini ko ɓangaranci. Wane ne zai cire mana kitse a wuta? Shi muke nema. Waye zai iya? Shi muke nema. Waye ya yadda zai yi? Shi muke nema. Wannan shine abin da yake faruwa. A the same a jihar Sokoto ko Zamfara, an samu inda aka je 'yan ta'adda suka shiga gari, suka kori mutanen mazajen garin, kafin su fidda su suka ɗebo matan garin, suka ce a fito da shimfiɗa a share masallaci, ɗakunansa akwai ƙazanta, ba su da tsafta. Aka share musu masallaci, aka shimfiɗa musu taburmi, suka wa matan garin fyaɗe a cikin masallacin garin. A wannan gwamnatin aka yi wayannan abubuwan. Wani abin shiru kawai ake yi domin kawai a samu sauƙi abin nan. Daka dole ne a gaya wa al'umma gaskiya: ku fito ku yi zaɓe, amma ku zaɓi wanda zai iya fitar muku da kitse a wuta. Wannan kuma malamai za su iya faɗan haka ne in ba sa neman a ba su wani abu. Am tas'aluhum ajaran, koko kana tambayan su lada ne? Fahum min magramin musqalun, sai zama su saboda wannan harajin da kake ɗora musu suke ganin nauyi. ‘Yan uwa, annabawa duk inda ka je ka ji annabi zai iya fitowa ya gaya wa mutane, la as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa
أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Ba na tambayan ku wani lada. To shi yasa muke jinjinawa malamai waɗanda ba sa bin mutane wurin kasuwancinsu da ofisosinsu. Akwai su a ƙasar nan, amma su ne kaɗan. Ba sa roƙo, suna iya cewa la as'alukum alaihi ajara, ba na tambayan ku wani lada, in ajriya illa ala Allah, ladana a wajen Allah yake.
Shi yasa kaga muna iya faɗan duk abin da muka fahimta, amma ba mu ce mun fi kowa gaskiya ba, ko mun fi kowa ilimi, ko mun fi kowa imani. A'a, mu dai muna daurewa mu faɗi abu yanda muka fahimce shi, a hakan za mu faɗe shi. In bai maka daɗi ba, ko ba ka ba? Allah ya sa mu dace.